Yau take sallah Juma'a, a launching na ICE. So akwai mutane iri na wanda ba san yadda za su sai da ICE ba. To za mu ɗan yi short video kamar yanda za ka sai da shi kenan. Kamar yadda kuka sani, yana shigowa za a fara dumping. So an fara dumping kuma farashi zai yi ƙasa. So yana da kyau kai ma ka hanzarta ka sai da naka akan lokaci. So idan ka shiga daga fari, in ka shigo OKX naka, sai ka ga wannan wajen inda aka saka trade ɗin nan, nan za ka shiga nan gurin. Idan ka buɗe trade, yawwa, so mu duba saman nan gurin. Wannan gurin da ya nuna mana meme USDT. So za ka taɓa gurin ne. Idan ka taɓa, sai ka rubuta ICE. Sai ka yi searching ICE. So mu yanzu ba zai nuna mana ba saboda har yanzu ba a sa masa liquidity ba, sai zuwa ƙarfe 11. So amma misali, bari mu yi misali da Core. Misali mu ce Core ne muke so sayarwa, amma kai ICE za ka sa, sai ka rubuta CORE, amma ICE za ka rubuta ko? So kun ga ga nan Core ya fito, da an sa ICE liquidity shi ma zai fito. So sai ka taɓa ICE ɗinka. So kun ga wajen ya canja. Idan kun lura yanzu ga shi nan gurin ya canja daga Ethereum zuwa Core/USDT. So kai ma sai ka maida naka ya dawo ICE/USDT. So abu na biyu da za ka duba shine wannan wajen, ga nan buy, ga nan sell ko? Ga buy, ga sell. So za ka mai da shi, tunda saidawa muke so mu yi, za mu mai da shi sell ɗin nan ne, mu taɓa sell ɗin nan kenan. Idan muka taɓa sell, so ya nuna mana muna kan sell kenan. Idan ka riga ka mai da dama ICE ɗin, an tura maka shi a funding balance ne, a funding account naka. Idan kuma baka mai da shi, dole za ka mai da shi trading account. In baka mayar ba, so ga inda za ka taɓa nan. Za ka taɓa wannan arrow guda biyun ne. A nan za ka je ka canja ICE ɗinka zuwa funding. Idan ka shiga, ok, idan ya buɗe, so wannan wajen da aka rubuta Core ɗin nan, sai ka taɓa shi, sai ka mai da shi ICE. Sai mu taɓa shi, sai mu zaɓi ICE. To kun ga abin da ya sa ba za mu ga ICE a yanzu ba, saboda ba mu da, ba sa mai liquidity ba. Amma ga wannan na sama NFT ɗin nan, muna da guda 3,000. Bari mu gwada taɓa shi. So sai ka zo ka taɓa wannan wajen da aka sa maximum ɗin nan. Zai tafi maka da duka ICE ɗinka, zai canja ma shi daga funding zuwa trading. Sai ka danna confirm. Shikenan, transfer successfully. Sai ka yi baya. Yawwa. So abu na biyu shine sai ka duba nan gurin. Ga na wannan limit order ɗin. Idan ka iya saita limit order, sai ka je ka saita limit. In baka iya ba kuma, abin da ya kamata kawai ka yi shine ka taɓa limit order, sai ka mai da shi market order. Ga shi nan na uku. Shine za a saida ma shi sharp sharp. So sai abu na gaba, ga nan wannan nan gurin amount, sai ka saka adadin yawan ICE ɗin da kake so ka sayar a ciki. Idan kuma duka kake so ka sayar, ga nan wannan percentage ɗin da aka rubuta 100%, kawai ka jawo wannan abun ya zo 100. Shikenan, zai saida maka shi duka. Kawai ka kama ka jawo. So za ka ga duka ICE ɗin da kake buƙata a nan gurin zai nuna maka. Nan zai nuna maka available ICE da kake da shi, sannan kuma da dalan da zai USD da za ka samu. To sai ka danna sell. Ka danna sell ɗin nan. Kana sayarwa, in dai a market order ne, zai sayar maka shi yanzu yanzun nan. So zai koma dala kenan. To kaga a dala, ko da ICE ɗin ya sauka an yi ta sayarwa, kai ka riga ka saida naka a dala. In dala 50 ne lokacin duka ICE ɗinka ya kama, yana nan dala 50. In dala 100 ne ma, yana nan dala ɗarinsa.
Amma in baka yi gaggawan saidawa ba, to mutane suna saida nasu farashi yana ƙasa. In dala 50 aka baka daga farko, aka iya zuwa ka ga dala 40. To wanda ya iya P2P, sai ka je ka yi P2P abunka, ka cire dalan ka ya koma nairanka. Wanda ba su iya P2P ba kuma, ko kuma ba su a mining suke, ba su taɓa wannan ba, za su iya mana magana, za mu yi guiding nasu. Amma kuma za mu ɗan caji wani abu kaɗan wanda shi ne zai dawo ladan koyarwan P2P ɗin kenan. So ko kuma a duba channel namu na Satoshi ƙanin Bitcoin a YouTube, akwai bidiyon da muka ɗaura yanda ake P2P, in wanda zai iya yake so ya koya da kansa kenan. To Allah ya taimake mu.